Ban taɓa gane cewa kai mahaukaci ba ne, kwakwalwarka ta samu matsala sai yau. Yaya zaka fifita rayuwar wata akan ta ƙanwarka?
Dama kin saba faɗa mu cewa ba za ki rayu cikin talauci kamar yadda kika girma cikin talauci ba. Ni me zan baki? Kawai dai abin da kika sani, zan aje ki a irin gidan da kika saba zama. Sannan in baki irin abincin da kika saba ci da ɗan wannan aikin nawa na nan.
Na san ka san zan yi aure, shin nake son ka san matsayata a ciki.
Dakata! Wannan furucin kada ki sake ƙoƙarin turo shi gare ni.
Da wata manufa a zuciyarsa.
Halan ka manta ko ni wace ce?
Ƙarya nawa ta yi maka? Ta ce da kai kaɗai za ta rayu. Ta ce kai kaɗai ne rayuwarta. Yanzu haka nan ta bakka ta je ta auri wani.
Jiddan, ciwo fa ce za ta mutu, mutuwa fa za ta yi fa.
Na sha ciwo ya ji, da na kira ka baka ɗauka ba shine sai na kira police.
Police? Kika ce musu me?
Amma dan Allah mai wancan gani ne.
Wallahi kisa yi.
Kisa?
Wallahi.
Wa ya kashe?
Wallahi shi Alhaji ya auri budurwar shi kuma yau sai ya kashe shi.
Ki yi haƙuri, ki kuma gode ma Allah da har aka kama shi bai illatar da ke ba.
Dama ba ni bace target ɗinsa. Abin da ya zo aikatawa ya riga ya aikata, ya cuce ni.
Yanzu za a zo a ɗauki gawan sai a tafi da ke.
Kin sani babu wanda ya isa ya min, ko mahaifina bai isa ya min tsawa ba. Balantana ke.
Ya ji ta.
Shi ne ba ku kira ni ba?
Na ce zan kira ka ta cewa a'a ban za ka sha magunguna.
Ya dai?
An aiko nan tsaye da ke ne.
Kai awa?
Dan adam.
Wani matsayi?
Biladama.
Kauce ka bani wani.
Ta ba ki tambaye ni wa aiko nan tsaye da ke din ba.
Idan ma na tambaya, me hakan zai amfanar da ni?
Aiko zai amfanar da ke, musamman wajen sama miki farin ciki.
Har yaushe ne lalacewar da wawu ya sakarya 'yar aiki irinki zan faɗi magana ta musamman a cikin gidan nan.
Ni za ki juyo ki fuskanta ki min abin da za ki mata.
Kamar haka?
Inda har kika zubar.
Bana buƙatar wani ya yi mun tuni, dan ni a makance da ke ba na ji ban gani. Idan akwai so.